Ita kika zo kina son ganin ta?
Eh, ni ce yana.
Ok, to ga ta nan. Allah, minti 5 na baki.
To ba damuwa, insha Allah.
Hafsa. Yauwa, sannu da zuwa. Akwai matsala ne? Wani abu yana faruwa?
Sai dai abubuwa. Domin Alhaji ya takura akan sai na gaya masa inda Ramadan da Mashkur suke.
Me kika gaya masa? Kin ce masa wani abu ne?
Ke ma aikin san ko za a daka ni a turmi ba zan faɗa masa ba.
Akwai mafita.
Sai dai fargaba ta ɗaya ce. Idan ya matsa ya takura, yana so ya san inda Ramadan da Mashkur suke. Kin san gaba ɗaya shirin mu zai wargaje.
To mafita ɗaya ce. Ko za a daka, ko za a raya, kar ki sake ki gaya Alhaji. Idan ma ya matsa miki, ki ce ni ban gaya miki komai ba.
To amma ni ina ganin kawai mu fito mu gaya masa gaskiya domin ki fita daga cikin wannan ƙangin da kike ciki.
Idan Alhaji ya san wannan magana, 'yan sanda za a sa su nemo Ramadan da Mashakor. Kuma kin ga shirinmu ya lalace na nemo Jidda. Magana kenan ta komo baya. Shi yasa nake ƙara gaya miki, ko za a kaɗa a raya, kar ki sake ki gaya musu komai. Hafsa, kuma 'yan sanda ne fuska da malwala komai. Saboda ba su yadda da shafar aljanu ba. Da sun yadda da aljanu ne suka shafi Jidda, ai da ba za mu kawo wannan ba.
To amma ina ganin ya magana malam mai carbi ba zai shigo ciki ba? Shi ma ina ga yana da gudunmuwa da zai ba mu akan wani al'amarin.
Dama tuntuni zancen nan yana raina na malam mai carbi. Don Allah idan kin ban nan, ki biya wajensa ki gaya masa abin da yake faruwa.
Insha Allah rabi.
Hajiya.
Amma
Lokacin ku yayi, tashi mu je.
Lulu da Andalu.
Amru ɗan Ma'adu Kabji Zubaidi, yau ga ranar ku. Miƙidadu ɗan Asawar Kandi, kar ku bani kunya. Miƙidadu, kar ka ba.
Loma, wani surkullen kake kuma?
In ban da ke ce da tunikin haukaci.
A'a, to kuma ai ni ce ai, baby.
Wai dan Allah dama kina so na ban ba.
A'a. Wai duk soyayyar da nake nuna maka kai baka fahimta? Haba. Kana ji?
Ina jin ki, me ke tafa da ke? Kika bar su.
Na ari bakinka, na ci ma albasa.
To. Faɗi, ina fada sarkin aljanu ne yanzu, faɗi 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 kur. Me kika zo da shi?
Na ce ba, me zai hana mu yada zango a wurin nan, mu huta. Kaga kafin nan Ramadan ya zo ya same mu. Mun huta, mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ko ya ka gani?
Farida kenan.
Eh.
Abin da isa zan yadda. Saboda mun rasa ɗaya daga cikinmu a wannan tafiya. Kuma a dalilinsa ne ya sa muka kuɓuta. To saboda haka na yarda da wannan magana, a je a yada zango.
Eh mana. Shi yasa nake son ka.
Ki sauri, zan shiga fada aljanu yanzu.
Yauwa, na ce ba?
Eh, ina jin ki.
Me zai hana ka gwada tsafin nan naka ka ga ko ya dawo?
Ke, ke! Dakata! Hassan da nake miki yanzu zan ci mutunci. Ashe tun da muke tafi da ke baki yarda da ni ba. To bari in gaya miki. Ai ni daman na ji a jikina tsafi na ya dawo. Idan ina wajen wasannin nan ne fa tsafin ba ya tasiri. Amma tun da muka bar wajen na ji a jikina ya dawo da ƙarfi shadidan matsananci.
Haba saurayina.
To.
Ba kokonto nake yi ba. Ni fa ka ganka ko a hakan nan da kake. Ni girman ka fa ba damuna ba, a haka nake son ka. Ni fa so nake kawai ka gwada.
Ba da mu kike magana ba! Za mu gwada miki iyaka iyaka, turjin ma turjin, turja ma turja, killishi killishi killikirif.
A ba na ganin ka. Ina jin muryarka amma ba na ganin ka. Na yadda, na yadda. Ka dawo kawai, na yadda. A'a, kar ka, kawai ka dawo kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba kai kuwa Loma, ya za ka yi mu haka? Ya za ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Loma, ka dawo kawai, na ce maka na yadda, na yadda fa wallahi ka dawo. Inna lillahi. Ka dawo mana.
Turjin ma turjin.
Haba kai kuwa. Daga cewa kawai ku gwada sai ka kama mari na da zafi fa.
Ai mun ga kina kokonto ne, shi isa muka gaya miki. Na gaya miki tsafin ya dawo da ƙarfi, ni kai na tsoron tsafin nan nake yi.
Dama ba so na kake ba, kuma shikenan da na ce ka gwada sai ka mare ni.
To ai ni na ɗauka gwaninta kike so in miki dan ki je ki ɗora a gaba. Ya haƙuri. Ko ba ki gaya musu na yarda da wannan shawara.
Ba inda zan je kafin in tafi, a maimakon marin da kai min Allah sai ka koya min ya ake ɓacewa ne.
Yanzu ba za ki je ko ina ba?
Babu inda zan je, ka koya min kawai.
Wai hakkin fare min shagwaɓar soyayyar? Za ki iya kuwa?
Zan iya ma.
To ki tabbata fa kin ɗaura ɗamarar mu'amala da aljanu in na koya miki. Za su zo miki a firgice, za su zo miki a cikin wani hali a yanayin guguwa, a walƙiya za su zo miki.
Na yadda, ni dai kawai ka koya min.
To an gama, ki shirya zan koya miki. Ki ce kul, saƙul, mangwasgwas, fatsu, lagaru su jib,
Kul, saƙul, mangwasgwas, fazu, lagaru su dub,
lagaru su jib,
lagaru su dub, su dub, su dub.
su jib, su jib, A cika balan-bala cika bai a cika.
Salamu alaikum. Dr. Balaraba. Hajjin ta sama. A'a, Harira.
Sannu.
Yawwa sannu. Ina Hajja?
A'a, ba ta sama, ni ce dai na ji muryar ki sai na sauko.
Allah sarki.
Tana cikin ɗaki.
Ya jikin nata?
To, jiki da sauƙi, amma dai tun safe bata ci komai ba.
To me kika haɗa mata?
Doya ce dama na haɗa mata, ga ta can.
To ɗauko, ɗauko, ɗauko in kai mata. A'a. To. Komai tunani mutum zai ci abinci. Dole. Salamu alaikum. Hajiya, tunanin da kike yi? Dr. Balaraba, ni fa ina ganin ya kamata ki daina wa'annan tunane-tunanen. Ki bar wa Allah komai, ki ɗauki abinci ki ci, tunda tun safe fa ba abin da kika sa a bakinki.
Mabaruka, ta yaya zan yi in daina tunani? Kina ganin abubuwan nan Sun na rasa kansu, sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, ya zan yi in samu sakewa?
Amma ni kuma ina ganin tunda Alawiya tana hannun 'yan sanda, ai sai ta nuna inda Mashakur da Ramadan suke saboda a ji labarin Ikram a gunsu. Don haka ki cire duk wata damuwa da take cikin ranki, don ba su taɓa sakata ba wallahi sai sun nuna inda take. Kina mamaki da irin waɗannan iyaye masu son duniya da zuciya? Ai akwai su. Ta kuma gane son zuciyan ba wani abu ne tunda 'ya'yan dole su tona mata asiri ko ita ta tona musu.
Di.
Love.
Waya daga har yanzu shiru, Magus bai dawo ba ne?
Wallahi bai dawo ba har yanzu.
Kuma kana ganin tabbas zai dawo? Ko dai ya juya ya gudu ne?
Hababi, ya kike irin wannan magana? Bari in gaya miki, Magus shine babban yaro na. Magus shine babban amintacce na. Shine wanda ya san ni na san shi shekaru da yawa. Duk abin da na gaya miki Magus zai yi, to tabbas zai yi shi. In kuma ba zai yi shi ba zan gaya miki. Ki kaddara Magus ya dawo wurin nan kuma ba tare da komai ba da manki.
Di. Duba yadda fata ta duk ta bi ta yayi yamushi. Duk na bi na yi wani baki tun lokacin da maina ya ƙare, wallahi na tabbatar da ka daina sona.
Haba love, me yasa kike irin wannan magana? Ba na son irin wannan magana. Kin san babu yanda za in bari wani abu ya lalata miki fata. Wannan ƙuduri ne manki za a dawo miki da shi kuma fata ki babu abin da zai same ta. Kin ji ko?
Ni da mun na san haka zaka ce, daga na yi magana sai ka ce min na yi haƙuri, na yi haƙuri. Ni wallahi ni ba wani haƙuri na zan yi.
Love? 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 Zo mana.
Ni ba inda zan zo.
Love! Love!
A'a, Mashkur.
Eh?
Me kake haka?
Wallahi network nake nema.
In ban da kai ma kana wahalar da kanka ne, ba za ka samu network a nan ba.
In ji wa ya gaya miki? Na samu ai.
A haba da Allah, da gaske kake?
Wallahi ga saƙonni na guda biyu sun shigo.
To, ni ma bari in ɗauko wayata na duba.
Okay to.
Ya da ture ni kuma?
Network nake nema. La. Ah, ai kuwa gashi. Har da saƙon Momi ya shigo. Wallahi.
Me ta ce?
Ikra, dan Allah dan Annabi ki saurare ni. A matsayina na mahaifiyarki, ke kuma a matsayinki na ƴa gare ni. Dan Allah, Ikram, ki dawo gida. Na san muna yawan samun saɓani da ke, amma ba dan ƙiyayya nake miki haka. Ina miki ne domin soyayya. Ikram, kin san soyayya ƴa da uwa ba ta gushewa. Ikram, ina alfahari da ke a matsayinki na ƴata tilo wacce ba ni da kamar ki a duniya. Duk wani abu da nake miki tanadi, ina miki ne domin ki samu ingantacciyar rayuwa. Kar ki samu rayuwar da ta wuce a baya. Ikram, dan Allah dan Annabi, ki dawo, na miki alƙawari duk abin da kike so zan miki, ki ajiye komai a ranki, dan Allah ki dawo gida mutunta. Ki dawo gida, Ikram.
Momi, ki yi haƙuri don Allah don Annabi. Na san na yi kuskure. Na tafi ba tare da izininki ba. Na yi haka ne kawai don in je in nemo Soban. Amma ina cikin ƙoshin lafiya. Kuma ina gab da dawowa insha Allahu. Don Allah ki yi haƙuri.
Salamu alaikum. Haba ko kefa? Gaskiya na ji daɗi da na tara kina cin abincin nan. To ki ɗan ci mana kuma.
Ikra.
Ikiram kuma. To.
Momi, ki yi haƙuri don Allah don Annabi. Na san na yi kuskure. Na tafi ba tare da izininki ba. Na yi haka ne kawai don in je in nemo Soban. Amma ina cikin ƙoshin lafiya. Kuma ina gab da dawowa insha Allahu. Don Allah ki yi haƙuri.
Ikram, ki dawo gida. Kin ji ko? Ki dawo gida. A ina kike? Gaya min. Ta sauka.
To, Allah yadda amma za ta dawo insha Allah. To Allah ka iya mana.
Ah, wasu lauya. Sannu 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 sannu. Yawa sannu. Lafiya lau. Lafiya kalau. Kai. To ya ake ciki?
To yanzu dai alhamdulillahi kusan in ce mun samu nasara. Yanzu an yadda cewa za a ba da belinta.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To wace hanyar ka bi kuwa har 'yan sanda suka amince ka shawo kansa haka har suka amince suka bayar da wannan beli?
Alhaji kenan. Ai ba wata hanya da na bi, ka san Bahaushe yana cewa shi ciki da gaskiya Wuƙa ba ta huda shi. To kawai gaskiya ce ta yi halinta.
Allahu akbar. Kai, masha Allah. Ka duba yadda aka yi ta bugawa. Yadda aka yi ta bugawa. Baiwar Allah nan sai ka ce ba mai ilimi ba, Dr. Balaraba ɗin nan. Ba irin bambaki da magiya. Furwa ce kaɗai ba mu yi wa matan nan ba, amma ta ƙe ƙasa ƙasa.
To ala haƙiƙa dai abin da ya faru, ita wacce ta shigar da ƙarar, complainer ɗin, a Hajiya Balaraba ko in ce Dr. Balaraba, ita ce ta janye ƙarar da kanta, ta yi withdrawing case ɗin. Abin da yake faruwa dai shine ta yi wa 'yan sanda bayani cewa ta gano cewa babu sa hannun 'ya'yanku Ramadan da Mashkur a cikin ɓatan 'yarta Ikram. To wannan shine kawai abin da ya faru. Kaga kuma bai kamata a ce a ci gaba da tsare wanda bai da laifi ba tunda an riga an gano gaskiya.
Alhamdulillah, gaskiya ta yi halinta. Yanzu ina abu nan ɗin, ina DCO ɗin?
To DCO yana waje suna magana da wani, na ce za mu bari zo in same ka mai magana. Kaga mu je mu same shi.
Gaskiya mu hanzarta ko a ba da belin nan nata. Mu hanzarta don Allah, mu hanzarta.
A madindin ta 'yan gurasa, a madindin ta 'yan gurasa, daga sama ta bakwai ta faɗo, ba fara'a ba nagarta. Ya sarƙe fuluna, nuna mun komai cikin hayaƙinka, nuna mun komai a cikin hayaƙinka.
Sannu da aiki, Loma.
Farida, sarkin aljanu ya gaishe ki.
Sarkin aljanu Loma?
Ya gaishe ki.
Kana nufin aljani ya san da zamana?
Kina mamaki ne ko a buɗe miki ido ki gansu?
A'a, ni ban ce haka. Kai. Hayaki yana shigan min ido.
Isa ba a son tanka wannan hayakin, su ne aljanu ne suke bayyana, ba wuta ba, ba hayaki ba ne normal da kika sani. Ba hayaki ne na gaskiya da kika sani.
Loma.
Na'am.
Wai me yasa bara ka tura su Lulu da Andalu su nemo ma kuɗi kamar yadda Dogara ya yi ba?
Ai wato ina gaya miki, ban ɗauki Dogara a komai ba sai a mara wayo, mara lissafi, mara dabara.
Saboda me?
Eh, saboda wawa ne shi, ya ɓata lokacinsa akan neman wata dukiya da shi kansa bai san inda take ba. Idan ni na samu Lulu da Antalu, ai abin da zan yi da su sai ya fi na Dogara da ike shashasha ne shi. Ni idan na same su na sa su a cikin wannan kwalbar ne dakon su, za a ga yadda za ta afu, sai na talauta kowa a ƙasar nan.
To.
Duk inda kuɗi suke sai na sa su farauta, kannukan farauta zan zamar da su. Su je nan su kwaso duk inda aka ɓoye kuɗi ko aka binne su a ƙar ko ka sa su a wata ma'ajiya ko mai tsaron wajen, zan sa su zama guguwa sai sun je sun ɗebo kuɗin. Kin ji abin da nake so in yi. Da duk kuma mutumin da nake so a kamun shi in shugabance shi sai an kawo min. Ni ma in zama ina daga cikin masu faɗa a ji a duniya. Duk inda wata daula take zan kai mata hari in turmushe ta. Dan ni ba mai son zaman lafiya ba ne, saboda ina son kuɗi.
Idan na fahimce ka, kai ma kana so ka zama attajiri kenan?
Farida, waye baya son ya zama mai arziki a duniya, ko basarake ko mai mulki? Ƙarshen duniya kenan, a duniya ake samun waɗannan, aka je lahira sai abin da hali ya yi.
Haka ne fa kuma. Shi yasa kullum nake ƙara gaya maka, ina maƙalewa ne da kai saboda ina ƙaruwa da kai sosai.
Kin ganni nan a kullum ina neman duniya kamar ba zan mutu ba.
Na gane.
Da nan.
In ban da rashin kan gado ka tafi neman dukiyar.
Loma, ka shirya.
Ana an Motsi ka ci gaba da surutu.
Ya fi hara zuba hara ga ilaha illallah. Yayi.
Kai, ka ba hankali fa.
Kai.
Ba wani yadda da shi muka yi ba.
Ku dakata mu ga shine ko ba shi ba ne. A
Ka ba hankali na ce maka.
Samaman wajajan shine. To ku tsaya ku ji. Daman tuntuni Da kike cewa hayaki yana shiga idan ki, shiru ne miki saboda ke ce sarkin gardama. Na hango tafiyarsa, amma kar in gaya muku zai zo ku ce ƙarya nake, sai da ya zo a zahiri kuka gani.
Kwarai kuwa Doma.
Ai da ka faɗa mana. Ko ba haka ba?
Ai dama.
To ai irin wannan sanarwa ake, kaga sai mu san kalar tarbar da za mu yi.
Ai ban san
Amma kai ma fa ka so ka wannan.
Ai dama na gaya muku, shi yasa na ce muku mu yada zango a nan gurin. Insha Allah kamun wayewar gari za mu gan shi, gashi nan kuwa ya zo.
Bismillah. Babaruka! Babaruka!
Na'am. Sannu da zuwa, Alhaji.
Yawwa.
Ina lafiya.
Lafiya lau. Kai. Ni ya lamarin su Balaraba yayin dan kina mun bayani ta waya, amma ni ban fahimci me kike cewa ba.
Ai muna zaune a gidan Dr. Balaraba muna ta jimami. Kawai sai ita Ikram ta turo wa ita Dr. Balaraban ta WhatsApp akan wai tafiyan nan da ta yi, ashe su ban ta tafi nema.
To nan shirme ne kuma. Ya kai bar sanar ita ba, kawai ita kuma ta kama ta tafi wani neman sabon.
Ai maybe tana tunanin idan ta gaya mata ba za ta bar ta ta tafi ba, shi yasa ta yi gaban kanta.
To ita mata shi wannan Alhaji Salisu fa, ya kai da ita?
Mun sa an sake ta saboda bata da hannu a ciki.
Banda ya za a ce an kama mace, an kama mace kuma gobe kusa a sake ta. Ha, inda kun bari sai a matsa ta, ai su ya a wurin ta ba aka sami yaran nan ba.
Alhaji kenan, ni wallahi ban ma bi ta kanta ba, saboda na tsaya ina ta tunanin ya aka yi Ikiram a matsayinta na budurwa so ban ta iya tunanin ta tafi neman sa, ni ina zaune.
Ke kuma shirin magana ke haka. Ha, ke to shikenan, ana gyaran karaya kuma targaɗa ta zo, ana gyaran targaɗe kuma karaya ta zo kenan. Ke ki fita ki tafi ke ma neman nasa kuma, to kuma ni kuma ina na kama kenan.
Amma Alhaji, ai ka san hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, dole sai na yi tunanin yadda za a yi a samu labarin Sauban ko?
Da Allah saurara, da Allah kuka. Ke ana gaya ke ana yin gabas kina yin yamma. Idan rai ya ɓaci hankali ake tura ya nemo shi. Ke fa nawa bayanin nan? Na ce da ke wannan private investigators ɗin suna ta yin aikin su ba dare ba rana. Kuma na gaya miki in Allah ya za a samu labari. Me yana ki kuma ce sai kin daga hankalin ki ba kin fita.
To Allah ya sa a samu.
Amin.
So, Hajjaji kenan.
Menene?
Ai, sulɓa ne a hankali don kan irin ta shekaran jiya. Na sha duk ya biya saɓin fatar baki.
Allah sarki.
Eh, to, gaskiya ya yi sosai. Shi ba ƙuna can can ba, shi kuma ba wai ɗumi baya baya ba.
Eh.
To, wato dama magana da nake cewa za mu yi shine ɗazu Malam Harisu ya same ni kuma ya bani sakamakon binciken da na ce ya yi mun game da sha'anin karatun Ramadan da Mashkur.
Eh. Eh. Eh.
Na ce ya bincika mun jami'o'i masu nagarta.
Eh.
Ba wai masu karatu ba, masu nagarta.
Eh.
Don saɓanin abin da wasu iyayen suke kawai daga an ce jami'a kaza a ƙasa kaza ko a guri kaza ai akwai karatu shikenan sai a tura 'ya'ya, ba za a yi la'akari da kuma ya tarbiyya wajen take ba.
Eh.
To gaskiya shi ya abun nan ya ƙarƙare sosai, ya tantance.
Eh.
Saboda haka ya gano mana akwai jami'a ta kimiyya da fasaha da take Istanbul, ƙasar Turkiyya kenan.
Eh. Eh. Eh.
Sannan akwai kuma wata jami'ar a India, ita kuma ta fasaha ce kawai.
Eh. Eh.
To wayannan da na duba na ga cewa duk ƙasashen da da farko ya abun nan gaba daga baya rairaye ya ga cewa wayannan guda biyun, sai na ga banda ma magana cewa akwai karatu da kuma tarbiyya, sai na ga wayannan ƙasashen daidai gwargwado kuma akwai zaman lafiya.
Ah, masha Allah.
Yawwa, to amma ke Ke a shawararki wace kike gani ya kamata a kai su?
Alhamdulillah. A haba Alhaji. To ni ina na ga zaɓi. Ai kai ne za ka tantance wacce ya kamata su ji. A'a to.
Ni ba ni da wani zaɓi sai abin da ka ci.
Ai dama shi kin san an ce wai ɗan yatsa ɗaya baya kaɗi ne. Yawwa, kuma Bahaushe ya ce sai ka fara ihu ake taya ka.
Ni naka zaɓin.
To na jeho shawarar ne dai domin ke ma na ji ra'ayinki, to amma tunda kika ce haka ni a ganina. Wato wannan ta kimiyya ta fasahar ta ƙasar Turkiyya ta fi.
To alhamdulillah.
Tunda ta sauro kin ga riba biyu kenan. Ita wacce ta Indiya iya tsantsar fasaha ne. Amma wannan ta Turkiyya ɗin ita kuma kimiyya da fasaha.
A'a.
Kin ga za su tashi da abu biyu kenan.
Lallai.
Eh.
Masha Allah, alhamdulillah.
Insha Allah, to in an je dai ke ma ta ɓangaren ki sai ki ja musu kunne in sun je su mai da kai.
In Allah ya yarda. Kai, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara arziki.
Eh. To ni ya jikin Jidda kuwa?
To, da sauƙi. Na batta dai da alamu za ta warware. In ta tashi da safe, za ta warware in Allah ya yarda.
To Allah shi mana gaba.
Amin.
Su kuma wayannan dama na ce Malam Harisu gobe Allah ya kai mu da safe zan masa magana.
To.
To magana zan masa dama jira ne don ni da ke mu yi shawara mu ga wacce muka ɗauka.
Eh. Eh.
Tunda yanzu shawarar mu ta tsaya akan maganar Turkiyya, insha Allah zan kira shi mu fara shirye-shiryen yadda za a yi su tafi.
Eh.
Amma nan da ba daɗewa ba cikin nan da in Allah ya yarda ba za a wuce wata ɗaya ba za a tanadi kuɗin da za a biya musu wanda da na karatunsu da na gurin kwana da na ɗan abin da za su ci, ɗan abin da ba a rasa ba dai insha Allah.
Kai. Kai, Alhaji, Allah ya ƙara buɗi.
Amin.
Allah ya ƙara buɗi.
To ai shi ilimi wato baya tsada.
Kai.
Aka ce in ka ce ilimi da tsada to tafi kasuwar jahilci
Haka ne kuma.
sai ka kwatanta ka gani.
Haka ne.
Kuma ilimi wani abu da shi shine a duk duniya ilimi shi kaɗai ne kake bayarwa kuma ƙaruwa yake.
Haka ne wallahi.
Saboda haka duk abin da aka yi wa yaro game da ilimi wato ba a faɗi ba. Alawiya,
Na'am.
ina son ki gaya min ainihin gaskiyar abin da yake akwai a kan yaran na Ramadan da Mashkur da kuma abin da ya haɗa ku da ke da Dr. Balaraba.
Ba komai.
Ban gane ba komai ba. A wannan yanayin da ake ciki duk abin da ke faruwa ki ce ba komai? To, na ji, kin ce ba komai. To ina Ramadan da Mashkur?
Suna cikin ƙoshin lafiya.
Dakata. To a ina suke? Suna cikin ƙoshin lafiya a ina?
Alhaji, ba sai ka san komai game da su ba, amma na gaya maka suna cikin ƙoshin lafiya.
‘Ya'yan nawa? Ina tambayar halin da suke ciki, amma ki ce ki zo min da wani tawili daban? To kin ga, ko ki gaya min inda suke, ko kuma za ki ga abin da baki taɓa gani ba, zan ɓatar miki.
Shin ni na tambaye ka, wai tsakanin bil'adama da mu, su wa suka fi iya gwada wa matansu soyayya da kulawa? Yanzu ka duba ka gani, duk jiji da kai irin na shugabanmu Dogara, amma ya kwantar da kai, ya sa a koma a je a ɗauko wa masoyiyar shi man shafawanta. Kana ji kana gani dai dole sai da muka tsaya, sai fa da aka je aka ɗauko mata man nan. To ni shine abin da yake bani mamaki.
Masoyiya, ai tabbas mu mun fi bil'adama yi wa mata hidima. Sam bai kamata ki haɗa mu da su ba.
A'a masoyi, dole na haɗa. Ka tuna da labarai na soyayya irin na bil'adama da suka wa matansu hidima.
Ka tuna da Kamar Zaman, ɗan sarki Shahar Zaman. Ka tuno bauta wa soyayya da Fairuz da Shaha ya yi da irin wahalar da Maliku Saif ya sha.
Masoyiya, ni ba zan baki misali da kowa ba sai da kaina. Ki tuna lokacin da na yi tsawon wata guda ina yashe kogin Nafas domin kawai kin ce kina so ki ga yadda zurfinsa yake idan babu ruwa a ciki. Sai da na yashe shi ya zama babu ƙwallon ruwa ko kaɗan.
Tabbas na tuna. Na tuna irin ƙasar da kai na shiga birnin Zulfas. Ka ratsa har cikin turakar Gimbiya na Batus Zafas. Ka sato min sarƙarta na zubar daji ka kawo min.
Ki tuna masoyiya a lokacin da na tara aradu da ka na yi faɗa da sarkin yaƙi Gundul As domin kawai na sake nishaɗi.
Wanda ka sha karaya 64.
Ai ba na tunanin akwai wani bil'adama da zai iya irin abin da na yi akan wacce nake so.
A'a masoyi, kar ka manta da tarihin Annabi Suleiman akan abin da ya yi akan Gimbiya Bilkisu. Wannan shine maƙurar abin da aka yi akan mace.
Tabbas kin yi gaskiya. A nan ɓangaren ma bil'adama sun ciri tuta.
A'a, Magus! Kai! Wow! Sai da ka samo shi.
Na samo shi.
Magus, shi yasa nake alfahari da kai. Shi yasa nake alfahari da kai. Baka taɓa bani kunya ba a rayuwa.
Sha zaman ka.
I'm proud of you, Magus.
Sha zaman ka, boss.
Sai godiya.
Kana sha'anin ka, boss.
Allah dai ya biya.
A gaya wa uwar gida ga abin da
An gama, Magus. Ko hakan ne ni ma. Love.
Ka ce an kawo man.
An kawo mai.
Kai, amma na ji daɗi. Kuma Magus ne ya kawo?
Magus ne ya kawo shi yanzu nan ya dawo, gashi can.
Kai, na gode bi, amma ya kamata a yi wa Magus kyauta.
Wannan alkawari ne. Dole ne a masa kyauta. Yanzu kin ga fata ba za ta lalace ba.
Ba ruwan da baki. Na ji daɗi. Ta, ai dole ne ma yanzu in shiga ciki kawai in shafa.
A'a, ki bari sai da safe mana.
Ka cire wani abu a idan ka gashi nan.
Bari in zo.
To.
Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu.